Allahu Akbar. Mun samu wata ƴar uwa ta ce za ta musulunta. Me sunanki? Kina jin Hausa? Eh, me sunanki? Isa? Isa. Shekarunki nawa?
A bata abin.
Shekara 21. Kaga wadda ta kai shekara 21 ta kai ta zaɓa makanta addini da ta ga dama ta yi. Wannan zaman ke kina buƙatar ki shiga musulunci ko? Tilasta miki aka yi? An sa ki dole ki shiga ni? Ba wanda ya sa ki? Ganin daman ki ne? Kina da iyaye? Sun sani? Ke gaya musu zaki musulunta? Sun yadda? Masha Allah, barakallah. To zan faɗi wata kalima wadda idan ni faɗe ta ke ma za ki faɗa.
Na'am.
Abinda wannan kalimar ta ƙumsa shine ke yadda da cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kuma duka annabawan Allah gaba ɗayan su annabawan Allah ne, bayin Allah ne, manzon ne Allah ne, hadda Annabi Isa da Annabi Musa duka bayin Allah ne, ba ƴaƴan Allah ne ba, amma bayin Allah ne kuma manzanni Allah ne masu kima da daraja. In ki faɗi wannan kalimar ke zama musulma. Ke da in faɗa? Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha illallah wa ashhadu
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi Wa rasuluhu.
Masha Allahu, barakallah. Daga yau ke zama musulma ƴar uwarmu, duk abin da ya zama wajibi a kanmu ya zama wajibi gare ki. Ana cikin azumi yanzu, kuma shekara ki 21 ke balaga, yanzu za ki ci gaba da azumi kamar yadda muke azumi, kuma shikenan ke zama musulma, za ki ci gaba da azumi, za ki ci gaba da sallah. Ga mu da ƴan agaji mata, ƴan uwanki za su yi muku bayani yadda za a yi wanka, a yi sallah, a ci gaba da ibada. Da sunanki kice Esther. Esther, yanzu wani suna kike so? Hafsa. Allahu Akbar. Esther ta koma Hafsa. Kaga suna ya kama da juna. Masha Allahu, barakallah. Hafsa. To yanzu ke zama Hafsa daga yau, kuma Hafsa ke zama ƴar uwanmu musulma daga yau. Sai ku yi ƙoƙarin ku haɗa ta da Amira da sauran mata waɗanda za su karanta daga ƴan agaji nan ga hannu, za su koya miki yadda za a yi da kuma ibada. Kuma a bisa ga wannan, kun san mun gabatar da neman taimako domin taimaka ma gajiyayyu da marayu. To wannan yana cikin wa'anda ya kamata su ma a taimaka musu domin mu'allafatu qulubuhum ne. Saboda daga yanzu ina kaddamar da duk wani wanda ke da wani abu da zai taimakawa domin ta ɗau azumi kuma ta buɗe bakinta na farko da taimakonka, don Allah a ba da wani abu fi sabilillahi domin a bata domin buɗe baki insha Allah. Daga yanzu za ta fara azumi daga yanzu insha Allah. Allah saka da alkhairi. Ya agaji ku zagaya ku samu muna taimako zuwa gare ta. Allah saka da alkhairi, Allah ya miki albarka Hafsa, Allah sa ma rayuwa albarka.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic, duk muna ba da magani. Ina masu fama da matsala ta cutar kanjamau wanda suna tunanin babu magani? To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Don haka cibiyar mu ta Kashful Alil muna ba da magani akan cutar kanjamau kuma a warke gaba ɗaya da izinin Allah. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim, da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi, da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.